Hadisai da suke nuna huɗuba, akwai hadisin da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan jaririn da aka haifa aka yi masa kiran sallah a kunnen dama, iqama a kunnen hagu, shaidan ba zai shafe shi ba. Wannan hadisi ne maudu'i na ƙarya, kwata kwata bai tafi daga bakin manzon Allah ba. A cikin sanadinsa akwai tatattun maƙaryata irin su Marwan bin Salim ko Salim ibn Marwan, tatattun maƙaryata suka rawaito hadisin, wanda ba a karɓar hadisin su kwata kwata. Sai hadisin da aka ce manzon Allah ya yi iqama a kunnen ɗaya daga cikin ƴaƴansa, a kunnen ƴaƴansa ɗin Al-Hasan wal Hussein lokacin da Fatima ta haife su. Shi ma hadisi ne a sanadinsa akwai Asim ibn Ubaidullah wanda ke da'ifi ne, da'ifi ne, ba a karɓan hadisinsa. Ina fata an fahimta, dukkanin su hadisai ne da'ifai, hadisin kiran sallah da hadisin iqama duk da'ifai ne. In ma wani ya taɓa jin na yi fatawa da hadisin kiran sallah a dama, to yanzu ina neman gafara, ban gane hadisin da'ifi ba ne, yanzu ko na gane. Ina fata an fahimta, dukkan su hadisai ne da'ifai. Amma abin da yake tabbatacce shine yayin da aka haifi yaro aka zo da shi, sai ka tauna dabino a bakinka, sai ka sanya wannan ruwan dabinon ya zanto shine farkon abin da zai fara hadiya. Wannan hadisi ya nuna haka cikin Bukhari ko cikin Muslim. Idan ka yi masa haka kuma shikenan, sai ka ambaci sunansa, sunan ka wane. Sannan kuma ya halatta ka daga hannu ka yi masa addu'a ta albarka, ya Allah ka sa masa albarka, ya Allah ka yi masa kaza. Ko baka daga hannu ba ka riƙe jaririn, ya Allah ka albarkace shi, ya Allah ka kare shi daga shaitan, ya Allah ka yi masa kaza, shikenan. Amma ka rada masa a kunne da sunan huɗu ba, kiran sallah a nan, iqama a nan gurin, hadisi ne da'ifai marasa asali. To ita kuma wannan addu'ar a ranar da aka haihu din ake, ba a kai ta rana ta bakwai. Ko da za ka yi jinkirin kai ba za ka ambaci sunansa ba sai rana ta bakwai, addu'a dai a ranar da aka haifa, a lokacin da aka haifa, da dabino da za a tauna masa a baki, da addu'a da za a yi a lokacin da aka haife shi, duk ake yin wannan. Wannan kuma mace na iya yi, namiji na iya yi, uwa na iya yi, uba na iya yi, wani wakilin uba na iya yi. Ina fata an fahimta.